Yanzu kamar yadda aka ce za mu yi batu akan mai juma'a, jikan mai juma'a, imamul hujja ajalala ta'ala farajahu ash-sharif ko. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل
محمد وآل محمد.
وآله. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To insha Allah kamar yadda aka yi alkawari cewa a ranar nisfu wancan sati da ya wuce kaga an yi Abuja, ya zama Juma'a ne ta faɗo ranar nisfu ɗin ta zo a daidai, kuma dama haihuwar sahibul asr wa zaman arwahuna lahu fida ta kasance ranar Juma'a ne ko? To sai zamo da an raya. To yanzu ga muwafaƙa ce Juma'an mu ta yau da abin da ya shafi raya al'amarin sahibul asr wa zaman. Wancan satin aka so a yi sai ya zama wani abin ya girmo sai ba a samu an yi ba. To duk ɗaya ne da yau ko cikin Ramadana muka shiga muka yi da duk ɗaya ne tunawa, kuma za a ba mu wannan lada na manzon Allah da ya ce oyo amrana rahimallahu man ahaya amrana. To ban san ita na so a ce na ɗan mun ɗan buɗe wasu magana a kai, to amma ina tunanin kamar lokaci ba zai mana abin gannan ba. Na so mu magana akan abin da ya shafi al-ahadithul warida an Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama fil Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu. Hadisai da suka zo daga Annabi Muhammadu wanda suka yi magana akan Imam Mahdi min tariqi sihahi asani da ahlil madahib al-arba'a, ta hanyoyin ingantattun littattafai kamar sittu siha da ake na masanid na abin da ya shafi ahlul madahib al-arba'a, wato ikiwanin ahli sunna. Kaga ba batun ya kawo mana ruwayan da ake kira na mabiya mazhabin albait da ake kira da Shi'a. To haka shi mai littafi ya so ya kawo hadisai ɗai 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 kamar guda 15 ne nan, ya waro su, kowanne ruwaya sa ta inganta daga abin da ya shafi littattafan sunna ne. To da yake akwai wani abu a can gaba da za mu yi da wani abu can, sai na kasa shi gida uku, na zo zan ɗauka mu fara daga hadisi na 13 maimakon 15. Nawa muka rabe kenan a baya? Hadisi 14 kai, sai muka ɗauki na 13 da na 14, ina jin shi ne za mu iya kawowa, sai mu karkare da sharhin da a'imma suka yi akan kuma sauran baya. An lura? To hadisin da za mu ɗauka a nan shine wanda Imam Ali alaihi salatu wasalam aka ce an Imam Ali bin Abi Talib alaihi salamu ya ce qultu ya Rasulallah, wata rana na ce ya manzon Allah, aminna a ali Muhammadin Mahdi, daga mu ne iyalan Annabi Mahdi zai fito, an min ghairina, ko kuma daga waninmu ne ba mu ba? Ma'ana yana daga cikin sirkin mu ne sahabar Asabar. Imam Ali bai san wannan ba ne? Ya sani. Me yasa ya tambaya? Saboda tabbatar da abin da yake tabbatacce ga waɗanda ya zamanta na cewa wasu ba sani ba, wasu kuma sun sani. To Imamu na Ali ya jefa wannan tambaya zuwa ga Annabi Muhammad. Bari mu ji me ya ce. Fa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sai ya ce masa la bal minna yaktimu Allahu bihi ad-din. Ba haka ba ne Ali, Mahadi daga cikin me yake al-Mahdi, kuma da shine Allah zai yi khatama na addini. Yaktimu Allahu bihi ad-dina kama fataha bina, da shi za a kammala addini kamar da aka fara da mu, ni da kai Ali da Fatima da to shi Mahdi ne wanda za a yi khatama da shi. Mu an fara da mu, shi kuma za a yi khatama da shi. Wannan hadisin sai tuna mu wani abu kwanaki da nake gani ana ta kawo tarihin Imam Khomeini abin da ya shafi Sayyid Khamenei, lokacin da bam ya tashi hannun Sayyid Khamenei ya samu matsalar nan, aka zo aka gaya wa Imam Khomeini cewa bam ya tashi da Sayyid Ali Khamenei kuma hannunsa ɗaya ya lalace. Sai Imam Khomeini ya tambaya wani hannu ne, sai aka gaya masa ai gashi, ina tunanin hannun dama ne aigo shi ne ya samu matsala. Sai Imam Khomeini ya faɗi ya sujudu shukuri, ya ɗago ce godiya ga Ubangijin da ya fara da ashe shi ne alin da yi. Allah Imam Khomeini ya sujudu shukuri ya ɗago ya ce mun gode wa Allah da mu ya fara, ashe da mu zai gama, ashe shi ne dai alin. Sai aka ce me kike nufi?
Yace wanda sahibul asar wa zaman arwahuna lahu fida zai karɓi tuta a hannunsa, an gaya mana ga abin da ya same shi kuma ga sunansa. Inji Imamu kuma ya ce shi ne wannan zai danka al'amari a hannun sahibul asar wa zaman arwahuna lahu fida. Muhammad wa ali. To gashi manzo Allah nan shi ma yake cewa mahadi da yaji mu yake da shi Allah zai yi katama kama fataha bina, kamar yadda ya fara da mu. La ilaha illallah muhammadur rasulullah. To ka gani, to sai ke cewa wa bina yanqizuna min alfitnati, da mu ne Allah zai tsamar da mutane daga fitina, kama an qazu min shirki, kamar yadda ya tsamar da mutane daga shirka. Wa bina ta'allufu ya alifu Allahu bainal qulub baina qulubihim, da mu ne Allah zai hada zakatan al'umma guri ɗaya ba'da adawatul fitnati, bayan adawa ta fitintunu, kama allafa baina qulubihim, kamar yadda ya hada zakatan Qurayshawa ba'da adawatu shirki, bayan adawa ta shirka. Wa bina yasbahuna ba'da adawatul fitnati ikhwanan, da mu ne za su waye gari yan uwan juna bayan kiyayya da aka yi da ta fitina. Ka gani ko? Kama asbahu ba'da adawatu shirki ikhwanan, kamar yadda suka waye gari fa asbahu bi ni'mati ko ikhwana, ko yake cewa fi dinihi, a cikin addinin su. Ka kaman yanzu kenan kaga fitina ta shirka ake, fitina ce kowa da addini yake tutiya, ake ta fitintunu, wannan ya zagi wannan a addinin ma a yi tafarruki, wancan ya ja da wancan, wancan a ce yan Kaduna, wannan a ce yan Jos, wannan a ce yan walura. Ka san kamar a bayan ma iya wani mai yan ƙaramar ƙwaƙwalwa ko da yake cewa to me in ma harka ta rabe, ai ba a kan mu farau ba, tun da ya izala ma ta rarrabu kala kala ce, akwai ƴan Kaduna, akwai ƴan Jos, saboda haka dan an yi shi a ƴan Kano da ƴan Katsina da ƴan nace kai ya ga ya ga ya ga ya ga haka kake so da manzo. Wai jawabi ne wani a gaban jama'a ake yi, kaga idea yake kawowa, wato wai kan mu samu damuwan an rabu, ina ƙarya kake, mu ba za a rabu ba, haka ni ko muna nan a haɗe, gashi na manzo Allah ya faɗa wannan da'awa ita ce ta haɗe komai da komai, kuma kai ka zo ka ce ba matsala, to ga yanzu sai ka ji in ka faɗa daidai, in kuma kai da annabi waye ya kamata a ce ya faɗa daidai. To shi ne sai zama wannan kenan yake cewa a qultu li Sa'id bin abin nan, to shi kenan yake cewa haddasa Qatada qala, wani Qatada shi ma da an sani malamai ba na dinga kawo kaza ta da zaune tsaye ba. Yace Qatada ya ce qultu li Sa'id bin al-Musayyib haqqun lil mahdi, wata ran na ce da Sa'id bin al-Musayyib, yana na qawaidi ma an kafa in mutum yi karatun islamiyya wanda za ka abace an Sa'id bin Musayyib, daga Sa'id dan Musayyib akhirin mutaqaddimi na ƙarshen magabata. Alra to kaji na ƙarshen kuma yawa magabata a mazahibul arba'a ɗin nan. To ga nan Sa'id bin Musayyib ya ce wani ya tambaye shi, Qatada ya tambaye shi ce wai a haƙƙu ne mahadi, wai mahadin nan da ake faɗa gaskiya ne? Ya an dame mu kullum mahadi mahadi. Bari mu ji me Sa'id bin Musayyib ya ce. Kala Sa'id bin Musayyib sai ya ce na'am huwa haqqun, tabbas mahadi gaske ne, kuma huwa min auladi Fatima. In ji ba Sa'id bin Musayyib akhirul mutaqaddimin, na qawaidi in gaje ga duba haka ne ko? A ya ce huwa min auladi Fatima, kuma daga cikin 'ya'yan Fatima ne. Qultu sai nace min ayyi waladi Fatima, to a cikin 'ya'yan Fatima daga wa? Qala hasbuka al'ana la taqumu sa'a, ya ce kai ya ishe kaga in Sa'id bin Musayyib ka ce 'ya'yan Fatima, to ga 'ya'yan Fatima man wa? Sai Sa'id bin Musayyib ya ce hasbuka al'ana, ya ishe kaga, la taqumu sa'a hatta tamla'u al-ardu zulman wa udwana. Kiyama ba ta tsaya ba sai duniya ta cika da zalunci da ƙiyayya da ta'addanci. Summa yakruju min itrati man yamla'uha qistan wa adalan kama muli'at zulman wa jawran. Yace wannan annabi ne ya gaya mana, ya ce duniya kiyama ba za ta tsaya ba sai duniya ta cika zalunci da danniya, sai kuma Allah maɗaukakin sarki. Me ya faru? Inna lillahi. Zalunci da danniya ya zo ya cika ta shi kuma da adalci. Ka gani ko? Shi sai ya zo ya cika ta da adalci. To kaga wannan abin da ya shafi batu ne na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yi mana akan abin da ya shafi sahibul asar wa zaman arwahuna lahu fida. An lura? To sai ke mana wannan kenan.
Kuma yake cewa abin nan wa ada wa udwana shine summa yakhruju min itrati man yamla'uha qistan wa adalan kama muli'at zulman wa jawran. Hadisi na 13 da muka ɗauko wannan shine yake cewa an Jabir bin Abdullah al-Ansari an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man ankara khurujul mahdi faqad kafara. To kun ji inda gidan yake sa'a. Daga Jabir bin Abdullah al-Ansari yake cewa duk wanda yake musun bayyanar Imam al-Mahdi ajalala ta'ala farjahu ashari, sai yake cewa faqad kafara, ya kafirta. Amma kar a ce mu ne muke kafirta mutane. Daga wa aka ce? Jabir bin Abdullah al-Ansari, wanda manzo Allah ya bashi sako zuwa ga Muhammadu Baqir. Ka gani ko? Ya gaya masa ya ce zaka yi tsawon rai, zaka haɗu da wani jika da Muhammadu Baqir, sunansa irin nawa ne, yubakkirul ilma kama yubakkirul athawrul arda, yana fede ilimi yanda sa yake tona ƙasa da ƙafansa. Shi wannan jikan nan haka Allah ya masa baiwa yake fede ilimi, ko ba ku lura ba? To saboda haka wannan batu na batun wanda bai imani da ko ya musu bayyana mahadi kafara, to kun ji wanda ya kawo ruwaya yake cewa kuma faqad kafara bima anzalallahu ala Muhammad, ya kafirce ga duk saƙon da Allah ya aiko annabi da shi, wanda ya inkarin bayyanar mahadi. Wa man ankara khurujid Dajjal, haka nan wanda ya inkarin bayyanar ko fitowar dujal, faqad kafara, shi ma ya kafirce da abin da Allah ya sauka wa annabi Muhammad. Kaga da dujjal da sabal asrwa zaman, wannan abun banza, wannan abun gaske, wannan rahama Allah, wannan fitina daga Allah madaukakin sarki muƙaddara sai ya kawo. Kuma an ce sabal asr wa zaman arwahuna lahu fida, shine zai magance Dajjal, shine zai bai Almasihu Isa dan Maryam wuka da hannunsa ya yanka dujal. Amma masu ruwa suke kace to kaga in an kawo, in aka ce mana ga wata bishiya za ta bayyana a jikinta akwai reshe kala kaza kala kaza kala kaza, sai ka yadda akwai reshen amma sai ka ce ba bishiyar, ko ba ku lura ba? Dujal wani reshe ne daga alamun bayyana Mahdi. Annabi Isa alaihi salatu wasalam reshe ne daga alamun bayyana Imam Mahdi. To amma akwai wanda yanzu sun yarda dujal ne yanzu, sun yarda da dawowa annabi Isa, amma sun karyata da Imam Mahdi. To ya ce in ka karyata ta kaman ka yarda ne akwai reshe amma ba bishiya, to ina reshen zai tsaya? Kaman bishiya ce ga wani labari kace a mu ba ce mana, to an dai faɗa mana reshe ɗaya gabas ɗaya yamma ɗaya, ko ku lura ba? To kaga wannan shine batu abin da ya shafi na hankali kenan da ake gawa. To shi ke cewa an Ibn Abbas an Nabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa abin nan shine sai ke cewa qala Anas, annabin ne ke sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana sayyidun nabiyina wa Ali sayyidul wasina, ni ne shugaban annabawa inji annabi Muhammadu, wa Aliyu sayyidul wasina, Ali kuma shine shugaban wasiyai, wa inna awsiya'i ba'di 12, wasiyai na bayana khalifofina 12 ne. Ka gani ko? Awwaluhum Ali, na farkon sa Ali, wa akhiruhum al-mahdi ajalala ta'ala farjahu. Na ƙarshen wasiyai na 12 ne, na farkon su Ali, na ƙarshen su Mahdi. Ai na aka samu wannan? Yace fara'idus sumtaini ɗin nan lil Hamwi, wani malami ne. Sai ke cewa wa mimma taqaddama min kasratir ruwayati, abin da ya gabata na yawan ruwayoyi an ahlil ama, daga ama ba khasa ba. In aka ce ahlil ama ma'ana ma abuta mazahibal arba'a ɗin nan, wato ikiwa na albaiti. To abin da ya yawaita na ruwayoyi bi wujudil mahdi, na cewa akwai mahdi, ya ce nahika an ruwayati shi'a, ba sai na kawo maka ruwaya ta abin da ya shafi alhamdulillah iyalan gidan annabawa wanda ake kira da shi'a, mimma yadulla ala yadullu min al adilla alwadiha, wanda yake nuni daga cikin dalilai wanda yake a fili, wal barahinin naqaliya wal aqaliya, da kuma hujjoji dalilai naqaliya wa aqaliya a hankalce, da kuma wanda naqaliya an ciro ta a cikin littafai, ala wujubi wujudul Imam al-mahdi ajalla ta'ala farjahu wa ismatu, a bisa wajibcin samuwar Imam al-mahdi da kuma ismarsa, walidhalika wajaba al-qawlu bi imamatihi, dan haka wannan ya zama wajibi mai magana akan imamancin Imam Mahdi fi hadha zamani, a wannan zamani, ma'ana shine mai wannan zamani. Duk wanda bai san shi ba, bai san imamin zamanin sa ba, in yi mutu haka kuma ya mutuwar jahiliya, kamar da annabi ya faɗa, li adami wujudi imamun gairi, saboda kogira Saboda kada a sami kishi, a sami kishiyoyi, an lura, ko rashin samun wani imami in ba shi ba. Fa idza yajibu alqawlu bi imamatihi wa intizarihi zuhuri, in ko ya zamo ya wajaba a batu akan imamancinsa da kuma intizari saurare na zuhuri bayyanarsa, wan firajin lil mu'minina da samun buɗi fatahi ga mu'minai ala yadayhi a hannunsa, wa hadha yakunu misdaqan li hadisi rasulullah. To wannan kaga ya gaskata mana faɗin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa man mata wa lam ya'rif imama zamanihi mata mitatal jahiliya. Duk wanda ya mutu bai san imaman zamaninsa ba, to yanzu ya yi mutuwar jahiliya. Wani littafi ya kace sharhu Nahjul Balaga ne ya kawo juz'i na 3 shafi na 262, da kuma Riyadu Salihin wannan linnawawi ta Nawawi Shafi'i ba Shafi'i ya kawo a shafi na 164 shi ma batun abin da ya shafi man mata walam ya'rif imama zamanihi mata mitatal jahiliya, ko shine aka kawo lokacin tawayya mai waƙan nan mai zama Ibrahim mai ce in ka mutu ba ka da jagora kai mutu da tawaye suka ce ai ubanka ne ya mutu bai da jagora. To da wannan shine da yake cewa wa qaulu rasulullahi sallallahu alaihi da kuma faɗin annabi Muhammad cewa abin nan imma ya qa'u fil umma inna ma ya qa'u fil umam salifa. Ku sani abin da ya faru a al'ummatu da suka gabata, an lura, wal i'tisari wal asar al madiya da zamaninnuka da suka gabata, ya qa'u fi hadhihi al umma, duk abin da ya faru a gare su zai faru ga wannan al'ummar tamu. Wa qala Imam Sadiq alaihi salamu fi ahwal al-qa'im al-mahdi. Imam Sadiq abin Allah ya tabbata gare shi ya batu akan al'amarin Imam Mahdi ajalla ta'ala farajahu a sharifi fil qa'im sunnatu, ya ce fil qa'im sunnatu min Musa. A cikin al'amarin qa'im akwai sunna ta Annabi Musa ibn Imrana. Aka ce kila sai aka ce mahiya ya ibn Rasulullah, wacce ce sunnar Musa take da alaka da qa'im alaihi salam? Yace qala kifa'u maulidihi, ɓoye haihuwarsa. A nan Musa da aka haife shi an ɓoye, aka saka shi a cikin tabut, wa ghaibatihi an qaumihi, da rashin kasantuwarsa cikin iyalinsa, family ɗinsa. A gani ko? To shi ma sahibul asar wa zamanin haka, lokacin da aka haife shi akwai wannan Hakima wadda ta kasance ita gwaggwace ga shi mahaifin Imam Mahdi din ajalla ta Imam Hassan al-Askari ɗin nan. To ta kawo batun bayan an haife shi yan kwanaki, da wata rana ta koma sai ta ga ba ta ganin sa, sai ta ce fidaka bi nafsi ma bani muntazarna, kwana biyu na zo bana ganin sa. Da ta kawo abubuwa kala kala cewa da aka haife shi washe gari ta dawo sai ta ga mutum yana yawo a tsakar gida kamar yaron da ya kai shekara 2. Har ta tambayi Imam Hassan Askari ya haka kuma, ya ce ai mu Ahlul Bait haka muke, girman mu na wuni guda girman kwana 10 ne na wani ba mu ba. An lura, satin mu ɗaya wata ne na wani ba mu ba, watan mu shekara ce na wani ba mu ba. An lura, to shine abubuwan da shi Imam Hassan al-Askari ya ba ta amsa da shi. To kila wa kam gaba Musa min alihi wa qaumihi, nawa ne adadin lokacin da Musa ya kasance ya shiga gaiba daga iyalansa danginsa? Kala 28 sana, sai da shekara 28 a gidan Fir'auna kafin da'awa mai raba ta raba aka fara kira, sannan lamari ya bayyana komai da komai na. Wa qala Imam Muhammad al-Baqir alayhi salatu wa salam fi ahwali Imam al-Qa'imi al-Mahdi ajalla ta'ala farajahu ash-sharifi sahibi hadha al-amri arba'u sunan. Yace ma abuci wannan al'amari yana da wasu sunnoni guda huɗu, min arba'ati anbiya, na daga annabawa huɗu, sunnatu Musa, daga sunna min Musa, wa sunnatu min Isa, da wata sunnar kuma daga Isa, wa sunnatu min Yusuf, da wata sunna ta Annabi Yusuf, da wata sunna ta Annabi Yusuf alaihi salam, kuma wa sunnatu min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wata sunna ta annabi Muhammad tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi a nan gidan tsarkaka. Yake cewa fa amma min Musa fa ka'ifun ya taraqqab, sunna da take a cikin Annabi Musa, imamin Mahdi ajalla ta'ala farda wa sharif, an ɓoye shi saboda gudun sharran maƙiya, kamar yadda Annabi Musa ya fita daga mutanen ka'ifan ya taraqqab. Wa amma min Yusuf, sunna kuma ta Annabi Yusuf ita kuma fasijinu, zaman gidan kurkuku.
Sahibul asr wal zaman zai shiga kurkuku? To gashi an gawo fasijinu. Ka gani ko? Akwai magana a nan gurin. Ka gani ko? Sai wace wa amma min Isa, sunnansa ta Isa kuma fa yuqalu annahu mata, za a ce ya mutu, walam ya mutu, kuma bai mutu ba. As-sijnu fa yuqalu annahu mata walam yamut. Akwai magana a nan gurin amma ba zan faɗa ba.
To.
Akwai magana a nan gurin amma ba zan faɗa ba. Fa yuqalu annahu mata walam yamut. Ka gani ko? Sai ke cewa wa amma min Muhammadin, sunna ta annabi Muhammad kuma sallallahu alaihi wasallam shine a takobi, yani takobi shine sunna min Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa wa an Imam Ja'far Sadiq alaihi salatu wasallam innahu qala, daga Imam Ja'far Sadiq amince Allah ya tabbata gare shi ya ce anna Allah azza wa jalla arsala Muhammadin sallallahu alaihi wal jinni wal ins. Allah madaukakin sarki ya aiko annabi Muhammad zuwa ga jinnu da insu, mutum da aljani. Waja'ala min ba'dihi 12 wasiyan, bayan sa kuma ya sanya yana da wasiyai 12, minhum man sabaqa, daga ciki akwai wanda sun gabata, wa minhum kuma man baqi, ga kuma wanda ya wanzu. Wa kullu wasiyin jarat bihi sunnatul awsiya, kowane annabi sunnar awsiya ta tabbata, kowane wasiyin ya zo to sunnar awsiya da zai gabace shi sai ta tabbata a kansa da kuma tasa fasinan. An lura yana ke cewa alladhina hum min ba'di Muhammadin, wanda suke bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ala sunnati awsiya Isa, bisa sunnar wasiyan annabi Isa alaihi salam. Wa kanu 12, sun kasance su 12 ne. Wa kana Imamu Ali alaihi salam aminu mu'min aminci Allah ta wa waladuhu ala sunnatul masihi, da Imamu Ali alaihi aminu mu'min aminci Allah ta a gare shi da waladuhu ɗansa ala sunnatul masihi, su suna kan sunnar annabi Isa. Kitabul Irshad ne, shafi na 327, lil Mufidi yake cewa naqalan anil Kafi lil Kulaini, shi kuma ya ciro da ya Kafi littafin Kulaini. To wannan alal akalla shine hadisai ƙwaya biyu da muka ɗauka, sai sharhin da abin da ya shafi a imma suka yi akai. Da kuma gashi ana karatu qadiya ta faru ko na kaman malamin sa ba ne an ce babur ne ya kaɗe shi a ƙwauri ne ko cinya? A ƙwauri ne. Na'am.
Ya samu faracca ko?
To Allah ta'ala ya ba shi lafiya, arhama sahib al-asar wa zama a gani ko. To shikenan, bari mu dan ƙara abin da ya samu abin nan sai mu taƙaita. Yake ce mana intizarul faraj min azamil faraj. Walida alaihi salatu wasallam lailatul nisf min Sha'ban, an haifi sahib al-asr wa zaman daren nisfu rabu min Sha'ban, ma'ana 15 ga watan Sha'ban, shekara ta 255, bisul marra zinan inda aka haife shi kenan. Wani ƙaunin kuma aka ce samun ra'a ko sirrin marra'a ko samun ra'a. An lura wani bawan Allah yake cewa wannan samun ra'a ta kama da samun ko yake cewa walam ya khalif abuhu al-imam al-Hasan al-Askari alayhi salatu wasalam waladan zahiran, ko mahaifinsa bai bar wani ɗa ba a zahiri, ka gani ko, wala batinan, kuma bai bar wani ba a ɓoye, ma'ana shi ɗaya ne tilo tallin tal ƙwallin ƙwal ga Imam Hassan al-Askari. Yasa manzo Allah ya ce sunansa yana kama da nawa, aiwarsa tana kama da nawa, mahaifinsa yana kama da nawa, haka mahaifiyarsa. Mahaifin annabi Muhammadu bai da wani ɗa sai annabi Muhammadu, mahaifiyar annabi Muhammadu ba ta da wani ɗa sai annabi Muhammadu. Ka gani ko, shi kaɗai yake a wajen mahaifinsa, tallin tal ƙwallin ƙwal. To wannan shine abin da ake mana misali a kai. To shine yake cewa abin nan wala batinan ghairuhu yawa kana huwa alwaladul wahid, shine da tilo, shine alwahid li Imam Abi Muhammad al-Hasan al-Askari. Wa inda wafati walidihi kana umruhu 5 sinina, lokacin da mahaifinsa kuma ya shahada yana da shekara 5, shi sahib al-asr wa zaman. Waladatu ajalalla ta'ala farajahu ash-sharif, haihuwarsa amincin Allah ya tabbata a gare shi, yake cewa daga Hakima binti Imamu Muhammad al-Jawad wa hiya ammatul Imam al-Hasan al-Askari qala Ba'atha ilayya al-imam Abi Muhammad al-Hasan al-Askari faqala ya amma iftariki al-laila indana fa innaha lailatul nisbi. Wata rana Hakima ta ce shi Imam Hassan Askari ya aika gidanta cewa a kira ta yau ta zo ta buɗe baki a gidansu, yau a daren nan za a haifi abin da ya shafi wa inna Allah ta'ala sayazharu hadhihi al-laila, a wannan dare Allah zai bayyana mana da al-hujja, wa huwa hujjatullahi fi ardihi, shine hujjar Allah a doran ƙasarsa. Wa qultu, sai ta ce wa man ummuhu, wace ce za ta haife shi, wace ce babarsa? Na san ai wace ba a matan matarka ban ganta na da ciki ba, to wace ce babarsa, kana da wata mata ne? Sai ya ce fa qultu, sai ya ce abin nan, qala Narjis, sai ya ce mata Narjis ce za ta haife shi. Fa qultu, sai na ce ja'alani Allahu fidaka, Allah ya maida ni fansarka a madadin ka, ya zama ni ne fansar ranka. Ma biha athar hamlin, ai ban ganta da alamun ciki ba. Qala Imamu Abi Muhammad al-Hasan alayhi salam, ya ce huwa ma aqulu laki, haka dai magana take da na gaya miki ɗin nan, huwa ma aqulu laki, yanda na gaya miki ɗin nan yau za ta haihu. Ce ban ga ciki ba, ce eh abin da na gaya miki haka ne, yau za a haifi al-hujja. Yace faji'tu wa jalastu wa ja'at Ummul Qa'im, tace na zo na zauna, mahaifiyar Qa'im sai ta zo. Fa qultu laha, ni ma sai na ce mata, da na shiga gida na zauna sai ta fito, sai na ce mata ya buniyati, ya ke yata, ka san ita gwaggwace a wajen sai da al-Asgari din ai ita Hakima, to ita ke ce mata ya ke yata, anna Allah ta'ala sa ya habu laki fi lailatiki hadhihi, yau a daren nan naki yau Allah zai baki gulaman da sayyidan fi duniya, shugaba a duniya, wal akhirah da lahira. Falamma faragatu min salatil isha a fadartu, lokacin da na gama sallar isha a fadartu, sai na yi buɗe baki. Jama'a, yan isha ake buɗe baki? Na ana akwai fiƙi ko? Yawwa, ka fiƙi fiƙi. Idan an gama sallar isha ake buɗe baki dama, to gashi da sai da Hakima haka da ce. Ka gani? Lokacin da sallar isha sai na yi buɗe baki wa akastu marja'i, sai na je inda nan ɗan kwanta in huta. Wa inda muntasifin laili, lokacin da rabin dare ya raba, qumtu lis salati, sai na tashi saboda sallah dare. Wa faragatu minha wa Narjisu na'ima, ni gama sallata amma Narjisu shiru, ban ji wani alamu ba, ban ji wani motsi ba da ya gare ta. Laisa biha hadith, ba wani abu da ya faru da ita, har yanzu tana nan a matsayin ta mace mara ciki. Tace ni shiru. Sun majalastu muqaqqibatan, sai na zauna dai ina jira. Fada kala ne a shakku, da na ga abin da yayi, abin yayi tafiya ta tafiya kawai, sai shakku ya zo min a zuciyata. Fasaha bi Abi Muhammad al-Hasan alaihi salam, sai Abi Muhammadin ya daka min tsawa, shine fasaha bi. Ita ba a zuciyarta ce ta shakku, kuma tana inda take daban, inda yake daban, sai ya mata magana daga inda yake da ƙarfi. An lura, ya ce mata abin nan, alaihi salam ya ce la ta'jili ya amma, kake gaggawa ya ammata gwaggona, kake gaggawa gwaggota. An lura ko? Ya ce fa innal amra qad qarba, an kusa, kake kosa, fa innal amra qad qarba. Fajalastu, tace so sai na zauna, wa qara'atu suratu sajada, sai na buɗe Qur'ani na karanta suratu sajada wa suratu Yasin da suratu Yasin. Fa bainama ana kadhalika, ina cikin wannan, an lura, ya ce in tabahat Narjis, sai Narjis ta motsa, fazi'atun, da gaggawa, fa wasabtu ilaiha, ina jin Narjis ta motsa, sai na miƙe wajen ta nima da tsauri, nace bismillah, na miƙe da sunan Allah. Wa qultu laha atahissina bi shay, kina jin wani abu ne? Qalat Narjis na'am, sai Narjis eh akwai abin da nake ji, akwai abin da yake faruwa. Fa qultu laha ijma'i nafsaki, ce to ki samu nutsuwa, wajma'i qalbaki, ki kwantar da hankalinki. Fa huwa ma qultu laki fa innaki satalidina, abin da na gaya miki ne yau zaki haihu. Ita ma ta san ba ta da ciki. Yanda aka bawa gwaggon nata labari ta yi mamaki, ita ma da aka ce mata yau zaki haihu ta yi mamaki. To kuma lokacin yana yi din kuma sai gashi naƙuda da dawo kuma babu ciki. Jama'a kenan. Qalat Hakima, Hakima sai ta ce summa akazatni fataratan wa akaztuha fataratan. Ka gani ko? Sai ya zamo ta riƙe ni zuwa ɗan wani lokaci, ni ma na riƙe ta.
Yace fanta batu, ka gani ko, abin nan bi hissi sayyidi, sai ya zama na farka da jin motsin shugabana, ko na faɗaku da jin motsi. Kamar misali mace ce mai ciki tana naƙuda ko ana ƙa'ida an zo a yi ƙila ko ta riƙe ungozoma ko ungozoman ta riƙe ta a hannunta. Ta ce muna haka kawai sai na ji motsin shugabana. An lura? To shikenan ina jin motsi na shugabana, fa kashaftu thawba anha, sai na yaye mata tufafin da na lulluɓe ta da ita. An lura? Fa idza alaihi salamu sajidan, sai na ga ɗaya ya sujuda. Allahumma salli ala Muhammad. Lokacin da sai naƙuda ta riƙe ni, na riƙe ta muka shiru, can sai na je alamun motsi, sai na buɗe tufafinta, sai na ƙarƙashin ta ga ɗashi ya zama ya yi sujuda. Haihuwar sahibul asar ba zama arwahuna lahu fida. Kun gani ko? Ta ce sai na ga ɗa a ƙarƙashin ta ya yi abin da ya shafi wa huwa sajidan, ya sujada. Ka gani ko? Talaqal arda, ya haɗu da ƙasa, bi masajidihi, da masajid ɗinsa. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masajid ɗin nan su ne wannan tafin da wannan da goshi da guwaya guda biyu da ƙarshen yan yatsu, su ne masajid. In an dafa su an za goshi ƙasa, Allah kaɗai ake yi wa wannan. Fala tad'u ma Allah, kakkaiwa kowa irin wannan abin da ake a Allah. An lura? To shine masajid ɗinsa suna ƙasa. Na ga kwanaki wani yana gyara a wannan ayan, wai ai ya san cewa wannan masajid lillahi ana nufin guraren sujuda ne, har ya ɗauko wani wai li'irabin sa da tasarifi. To kaji nan ma gashi an kawo masajid daga gidan larabci, sun ce an haifi jariri, fatalaqa masajidahu ala al-ardi, ya ɗora masajid ɗinsa. Masallatai nawa ya zo da su? Masallatai. To shi ne. To saboda haka larabcinka daban, sarfinka daban, ba ruwanmu da sarfinka da larabcinka, mu wanda muka ji daga bakin larabawa muke bazara maka. To shi ne ke ce mana abin nan, talaka al'arda bi masajidihi, ya dan fara ƙasa da masajid ɗinsa. Wa zahara lahu nurun sabihu, sai wani haske mai tashi ya bayyana a gare shi, haske mai haske wanda yake dai sama sai an hango shi, in kana daga waje za ka gano shi. A gani balaga ufuqu sama, sai da ya taɓo sama, kamar ka haska tocila mai sabon zubi, in ka haska ta ana ganin ƙarshen ta. To irin haka wani haske ya bayyana ga sahibul asar lokacin da aka same aibi, kuma daman asuba ne, hasken da ya sama sai da ya tarar da ufuqu sama. Fadamantuhu ilayya, yana rungumo shi zuwa gare ni. Fa idza ana bihi nadhifu, sai na gan shi fes tas kwalkwal, ka gani ba wani datti da tare da shi, ka gani ko? Sai ta ce ma munazzafun, abin tsarkakewa, wa makatubun ala zira'aihi al'aimani, damtsansa damatsansa guda biyu na hannun dama an rubuta a jiki. Me ya damtse biyu? Da nan da nan, shine zira'i, nan zira'i ne, nan ma zira'i ne. To da nan da nan, ta ce sai na ga an rubuta a jikin damtsansa guda biyu na hannun baya, aka rubuta wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Shine abin da yake rubuta. Allahumma salli ala Muhammad wa alama. Shine a rubuce a nan din sahibul asar wa zaman da aka haife shi. Wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Yace habatat tuyurun bidun, sai su fararen tsuntsaye suka sako mina sama'i daga sama, tamsahu ajnahatiha, suna shafa fukafukansu, ala ra'sihi, akan wannan jariri, wa wajhuhu, da fuskarsa, wa sa'ir jasadihi, da sauran jikinsa. Faji'tu bihi ila abihi, sai na ruga na kai babansa shi. Fa wada'a yadihi tahta aliyatihi, sai ya sa hannunsa ƙarƙashin nan mazaunai, mazauni shine aliya, aliyatai ana cewa mafi yawa fi ana ga iliyatai, ka duwa ai ɓangare biyu ga ko. To aliyatihi, sai ya sa hannunsa a mazaunan sahibal asar wanda man ya tallabe shi, irin da yadda ake ɗaukar jariri ka sa hannu a ƙarƙashin duwawunsa ka dafe, to haka yi masa. Sai kuma abin da ya shafi yawa alati wa zahirihi, da kuma bayansa. Summa adala lisanahu, sai shi Imam Hassan al ya zaro harshensa, fa masaha ala ainihi, ya shafa akan idan sahibal asari. Fa fatahuma, yana sa harshe ya lashi idanuwan sahibal asari da harshensa, sai na sahibal asari sai ya buɗe ido. Sai da Imam Hassan al-Askari ya maza ya lashi idansa da harshensa, sannan sai sahibal asari alaihi salatu wasalam sai ya buɗe idanunsa. Summa wada'ahu fi fihi fi famihi, sai ya sanya kuma harshen a bakin sahibal asari.
Wa ajlasahu fi rahataihi, ya zauna da shi a tafukan hannunsa al-yusra, tafin hannunsa al-yusra na hagu, ya zauna da sahibul asar a tafin hannunsa na hagu. Fastawa, sai ya zauna daram. Yau ba ga yanzu yanzu, amma da haka da hannunsa sai ya ɗora shi a nan, kuma sai ya zauna daram, ba lankwasa ba komai. Shi ne fastawa. Fastawa waliyullah jalisan, waliyullah sai ya zauna daram kamar bayan da aka haife shi ba. Fa mazal Imamu yadahu ala ra'sihi, sai Imamu ya shafa hannunsa akan sahibul asar, wa qala lahu, sai ya ce masa: ya bunayya, ya kai dana, an dik, yi magana, bi qudratillahi ta'ala. Yace yi magana dana da ikon Allah. Da yasa ne ya dafa kansa ya ce dana yi magana da ikon Allah. Me sahibul asar ya faɗa? Fasta ada waliyullahi min ash-shaytani. Waliyullahi sai ya ce a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanil la'inir rajim. Lokacin da mahaifin zai ce ɗana yi magana, zai ce a'udhu billahi samiil alim min ash-shaytanil la'inir rajim. Wa wastaftah, sai ya buɗe kuma da Bismillahir rahmanir rahim. Wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Wannan shine abin da sahibul asar ya faɗa lokacin da aka haife shi, da ɗan babansa ya dafa kansa ya ce yi magana. Da ya a'udhiya ya basmala sai ya karanta wannan aya. Wa salla ala rasulillahi, sannan ya salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala amiril mu'minin, ya salati ga amiril mu'minin wal a'imma wahidan wahidan, ya salati ga imamai tun daga Imam manzon Allah da Imam Ali da Imam Hassan ɗaya bayan ɗaya, hattan taha ila abi, har ya zo kan mahaifinsa Imam Hassan ya masa salati. Thumma qala, sannan sai ya ce ya bunayya aqra bima anzala Allah ala anbiya'ihi wa rusulihi. Yace karanta min littattafan da Allah ya sauka a annabawansa. Kun lura? Yace ya ɗana, yana jariri ba, karanta min abin da Allah ya sauka wa annabawa. Ku duba jama'a. To shikenan, bari mu ji me ya faru. Da ya ce ya bunayya iqra, karanta ma anzalallahu ala anbiya'ihi, abin da Allah ya saukar ga annabawansa, wa rusulihi, da manzanninsa. Fabtuda'a wa fabtada'a bi suhufi Adam, sai sahibul asar take nan ya fara karanta suhufi Adam, takaddun annabi Adam. Fa qara'aha bisiryaniyya, ya karanta ta da harshen Siryaniyanci. Siryaniya, shi annabi Adam ba Siryani ne, ba Larabci ba, ba Siryaniya. Sahibul asar ya gama karanta littafin nan kamar da Qur'ani da me aka rubuta? Da Larabci. To da yaran annabi Adam ya karanta littafin da aka sauka wa annabi Adam take nan. Kila wani ya ce ko ana ƙarya hajo jariri, to yaushe ma zai gama karanta? An lura? To wannan dai shine abin da ya faru. Ma'ajizul anbiya, ma'ajizul awsiya. Ya karanta wani littafi bisiriyaniya, wa kitabu Idris, ya karanta littattafan annabi Idris, wa kitabu Nuhu, ya karanta littafin Nuhu, wa kitabu Salihu, ya karanta littafin Salihu, wa suhufi Ibrahim, ya karanta suhufi Ibrahima, wa Taurata Musa, ya karanta at-taura Annabi Musa, wa zabura Dauda, da zabura annabi Dauda, wa injili Isa, da injila annabi Isa, wa qur'anu Muhammadin sallallahu alaihi karanta ga ma aya farko da ita fara wa nuridu annamunna. Take nan sahibul azari wa zamani ya karanta wa'annan littattafai. Summa qassa qisasal anbiya, sannan ya kawo tarihin annabawa wal mursalina da manzanni ila ahadihi, har zuwa zamanin shi sahibul asar wa zamanin. A take nan a wannan lokacin jama'a, a take nan a wannan lokacin. To shikenan bayan an yi haka, wa qad kufiya mauliduhu wa satara amruhu, sai Allah ta'ala aka an ɓoye haihuwarsa kuma sannan an ɓoye al'amarinsa li su'ubatul waqti, saboda kuncin zamanin da ake a ciki, wa kofu sultan an yatalibahu min shi'ati wa habasahum wal qabdu alaihim. Haka saboda gudun shi maki yanzu za a dirawa mabiya sahibul asr wa zaman ne arwahuna lahu fida, a ci gaba da kisa, a ce tun da shi din ba mu gan shi ba bari mu kashe wanda aka ce su ne mataimakan nasa, kaza da sauran wasu abubuwa ne da daban da ake kawo, da kuma hikimomi na Allah madaukakin sarki wanda ya amfani da shi wajen abin da ya shafi ɓoye haihuwar sahibul asr wa zaman arwahuna lahu fida. To ai mana afwa, yanzu nan abin da za mu kawo a nan gurin shine, ka san in an yi batun sahibul asr wa zaman wasu sukan yi shakku ko cewa ma duk ƙarya ce, yaushe za a ce shekara nawa da haihuwarsa. To sai zama mai littafi ya zaɓi ya kawo mana mutanen da suke minal mu'ammirin almuttasil baqa'uhu ila akhir zaman, wanda suke raye a duniya ba za su mutu ba Sai sun kai har ƙarshen zamani, ma'ana da su za a naɗa ƙasa. Yake cewa daga ciki akwai Khidir, akwai kuma abin da ya shafi Isa ɗan Maryama, suna nan a raye a doron duniya. Akwai Annabi Ilyas, duk ya kawo guda huɗu ne dama waɗanda ake kawo masu irin wannan dogon lokaci. To shi ma kamar yadda nake cewa zai zamo sai dai mu yi haƙuri tunda lokutan namu suna da gudun gaske ne. Yanzu daga cikin masu dogon rayuwa a duniya yau akwai kamar Annabi Ilyas. Yake ce minal anbiya al ahya, daga cikin annabawan da suna nan raye har yanzu arba'atun guda huɗu. Yace ithnani fil ardi, guda biyu suna ban ƙasa, wa ithnani kuma fis sama, guda biyu daga ciki suna sama. Amma ladhani fis sama, wanda suke sama shine fa Isa wa Idrisu, Annabi Isa da Annabi Idrisu. Wa amma ladhani fil ardi, wanda suke ban ƙasa, fa Ilyasu wal Kidr, da Annabi Ilyasu da Kidr, su huɗu. Ko sahabul asar wa jama'a shine na nawa? To jama'a, bara muna mana magana akan binciken da CIA na duniya suka yi, ko cewa sun gane ma afkawa Malam Zakzaki da suka yi a gyalle su hasara kawai suka yi. Sun yi bincike sun gano ashe yana daga cikin mutum biyar da Allah ya halitta a duniya wanda ba su mutu ba. Ko ba ku lura ba? CIA ba ne kafiran duniya ba gaba ɗaya. Ɗazu ba na ce an ce zai yi kurkuku ba, kuma za a ce ya mutu kuma bai mutu ba. To sai wannan abin yake ɗaure mana kai fa, a fa ba a hankali ba. A fa ba a hankali fa jama'a. To sai ga ya CIA ba na nake cewa wanda daga bakin wanda aka yi zaman da shi mutum ɗaya ne sai ni. Ko ba ka lura ba, mutum ɗaya ne wanda shi wancan da aka yi zaman da shi ne ya ba shi labari, shi ko shi ne ya ba labari. Cewa sun ce ai sun gano ma Malam Zakzaki wahala banza suka yi, sun gano yana daga cikin mutum biyar a duniya wanda ba za su mutu ba. To wannan kuma kaga analysis ɗinsa ne. Saboda sai menene ba babban mataimakin sabul asar zaman ba ne ba, kuma yanzu shi muke magana akai ai da man da bai mutu ba yana nan ba a ganin sa, ko kuma ana ganin sa ba a gane waye shi ba. Kuma sau da wai aka ce mana in ya bayyana wani ce la ilaha illa dama wannan shine, ai na taɓa ganin sa guri kaza, na ga shi waje kaza, mun haɗu a gu kaza, mun haɗu a Makka, mun haɗu a Labana, mun haɗu an lura. To wannan wani al'amari ne na Allah Maɗaukakin sarki. Saura kuma wani ya je ya ce mana mun ce kaza. Karatu ne muke ka gani mun zo wajen, ko mun gaya ma kafircin duniya ne suka fidda wannan sanarwa bara. Ka nemi masana na su tsaron duniya ɗin, musamman dai wannan CIA ɗin da ake magana, su suka ce sun yi bincike hasara suka yi a Zaria. Da sun sani ma ba su auka Malam Zakzaki ba, gara su zo sun gano yana daga cikin mutum biyar wanda ba za su mutu ba, suka kawo lissafin wannan Kidir ɗin da Isa da Iliyasu da Idrisu. Na'am?
Ni ma na soke shi.
Yawwa, ka ma sauke shi ko? Oke, shi jawabin nasu ma da suka fitar.
Dan CIA ne.
Ka ji ko? Ka ga ma malama ya sauke batun ma. Kun gani ko? To shine ya fitar cewa sun gano Malam Zakzaki yana daga cikin biyar ɗin. To kun ga wannan al'amari ne na sirri ne na Allah madaukakin sarki. Saboda haka mu taka a hankali. Ko mu tsam da imanin mu. Mu tsam da imanin mu. To shine saboda haka wannan Allah kalla mun kawo wannan batun ne saboda duk godiya ce ga Allah madaukakin sarki. Amma dai ba mu ce muku Malam Zakzaki shine Mahadi ba. Amma dai dan Bodo ya ce mana shine aka bar min ansarar Mahadi. Wani kuma ya ce kai shi fa ya kasa ganiya. Jamali ne Mahadi ko Magaribi ko Mahadi. Jamali ne Mahadi ko Magaribi ko Mahadi. Ya tsaya ya ce to kawai dai Mahadi zai bayyana. Ba shi kenan ba. To wannan shine. To daga cikin mu'ammirin din na alladhina ashu sanawatin tawilatun fil hayati. Daga cikin masu doguwar rayuwa da suka rayu a duniya shekaru masu yawa, ya ce mana akwai Salman al-Farisi al-Muhammadi da ake cewa Salman al-Muhammadi radiyallahu ta'ala anhu. Ka san ai babban sahabi ne ko cikin sahabban Annabi. To aka ce asha aka tara min 400 sanati, shekararsa ya wuce 400 a duniya. Tun kafin zuwan Annabi Muhammadu sallallahu da bayan Annabi Muhammadu. Salman al-Farisi ya shekara ta kai 400, sama da 400 ma a duniya. Ko ba ku lura ba. Kuma warwa anna Salman radiyallahu anhu laqiya Isa. Tabbas Salman ya yi zamanin Annabi Isa. Sun haɗu da Annabi Isa.
Ya kasance sahaban Annabi Isa, shi Salman al-Farisi, Isa dan Maryam alaihi salam. Wa baqiya ila zamanin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa har zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shiwa Salman al-Farisi ila wani ya ce ba mu taɓa ji ba, ya ce a baka je wajen malamai ba dai, mu ma wajen malamai muka ji. To ka je ka lallaba ka samu malamai ka ce da Allah da Allah na ji wata magana daga bakin halakakkun mutanen nan. Ila ya ce mana halakakku sun ce wa an Salman al-Farisi ya fi shekara 400 a duniya, ya yi zamani da Annabi Isa kuma ya zamani da, ko baka lura ba, a wannan zamanin namu muna da bawa Allah da yana dattijo dan Fodiyo ya fara da'awa, kuma har yanzu yana nan. Wannan zamanin namu har yanzu yana nan. Yanzu ina tashi ba daɗewa zan je makarantar da yake zuwa annaban nan. To kaga wannan ya ka gani, yana dattijo dan Fodiyo ya fara da'awa kuma yana nan raye. Kila wani ce ƙaryar banza ne, in ka isa ka zo ka yi makarantar, ka zo mu je da kai in ba za ka magance ba. An lura? To kaga wannan kenan alal aƙalla. Da sai ke cewa warawa anna zalma, yawwa bari ina so mu ruga ne da gudu cewa ya yi zamani da Annabi Isa ya haɗu da Annabi yau. Warawa an Rasulullahi, an kawo ruwaya daga Annabi Muhammadu yake cewa Salmanu aini annazira, Salmanu ido na ce ɗaya. To Salmanu in ji Annabi Muhammadu aini annazira, ido na ce mai gani wanda nake gani da ita. Wala tazunnuna annahu kaman tarawna min ar-rijal, kar ku ɗauka Salmanu daidai yake da sauran mutanen da kuke gani. In ji wa? In ji Annabi Muhammad, wala tazunnuna annahu kaman tarawna min ar-rijali, kar ku ɗauka Salmanu daidai yake da mutanen da kuke gani. Ba wasa ba ne Salmanu, ko taka a hankali. Yace inna Salmana kana yaɗu ila Allah ta'ala wa ilayya. Salmanu ya kasance mai kira zuwa ga Allah zuwa kuma gare ni, in ji Annabi Muhammadu, ma'ana zuwa ga Allah da Annabi. Qabala mab'athi bi 450 sana, shekararsa 450 yana kira zuwa ga Allah zuwa gare ni. Wannan Salmanu yake magana? Farisi, wanda manzon Allah ya ce da a ce laukanan imanu bi sirayya la yanaluhu rijalun min Salman, mutanen Iran, Farisa. To Salman al-Farisi shekara 450 yana yin kira intizari, yana bishara kamar yanzu kamar dan Fodiyo ba ya bishara ga sosai ba, to a ce ya shekara 400 kuma ya haɗu da sosai din. To haka Salmanu ya kasance jama'a a rayuwar duniya, yana kira zuwa ga Allah da Annabi Muhammadu shekarunsa 400. To mun kusa mu yana zango, suna da yawa waɗanda suke masu irin wannan ranakun, amma a yi tsawon rayuwar da suka yi a duniya. Amma ni zan ban mana ita nan gun. Yake cewa a sheku sahibul hadisi al-qalaqiri, akwai wani sheku ma'abocin hadisan qalaqiri. Wannan qalaqilin bari in faɗe ta saboda za ta yi mana amfani. Menene qalaqiri? Wallazi allama ar-rasula auda liyaslima biha bi barakatiha, wanda manzo Allah ya azurta shi ya bashi wasu addu'a, wani hirzi domin ya kuɓuta da ita da albarkarta. Wa hiya zatul qalaqili, ita ce ma abociyar qalaqili. Muna cewa kula uzai ko? To zatul qalaqili ita ce ka mana ya ce ikra suratul juhud, qul ya ayyuhal kafirun, da qul huwallahu ahad, da qul a'udhu bi rabbil falaq, da qul a'udhu bi rabbin nas. Sune ake cewa zawatul qalaqili. Ai qul qul ne farko ko? A kulakulai da cikin Qur'ani nawa aka cire? Qul uhiya ilayya sura ita ce nan ba a kawo ba. Annahu sama'a nafaran zawatul qalaqili, masu qul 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 huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil, qul ya ayyuhal kafirun, qul a'udhu bi rabbin nas. To zawatul qalaqili, to in mutum ya karanta ta wannan tana zama hirzi a gare shi, hirzi ga wanda ya karantawa, hirzi ga kayansa, hirzi ga gidansa, hirzi ga komai. Ko a mota ne ka karanta ko ka rubuta ka makala, tana kasancewa hirzi daga dukkanin wani abin ƙi. Wannan ma'abuta kalakil ɗin nan. To kaga mun dan yi tsuntuwa a rogo ko? To saboda haka wannan kaga sai mu riƙe kalakil ɗin nan da qul ya ayyuhal kafirun zuwa qul a'udhu bi rabbin nas. Ka jero in kai qul ya, kai karanta qul huwallahu, ka qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. To ka fi ƙarfin duk wani mugu in ka karanta ta. Za ka fita da gina ne ko karanta ka tofa ka shafa a jikinka, ko da dare ka tofa ƴaƴanka. To wannan za ta yi kalakil sai ai. To saboda haka a cikin waɗanda suke shekaru da yawa ɗin nan, Ga su nan farja an kawo mana na abin da ya shafi wanda suka yi zamani da annabi Muhammad, ga su nan da yawa, amma mun ba jerowa za mu yi ba. Bari in ƙara ƙwaya biyu sai mu yi addu'a. Na ce muku suna da yawa. Wani akwai wanda ake cewa Ubaid bin Shuraid Jarhami, umruhu 350 sana, shekararsa 350. Malamai sun shi ma lokacin annabi ya zamani. Sannan Arabi'u bin Dar'i Al-Fazari, shi ma umruhu mi'atai sanatin, ya shekara 200 a duniya. To waɗannan mutanen, inda a ce fursa ce da mu, za mu kawo shi ne a matsayin cewa ba sahibul asr wa zaman ne arwahuna lahu fida kadai yake da tsawon rayuwa ba, kuma al'amarin Allah ne tsawaita rayuwar wasu don su zama aya, su yi riƙon saƙo tun daga inda yake lafiyayye ingantacce zuwa inda ake so ya kawo. Kamar yadda muka ce manzo Allah ya bishara ga menene Jabir bin Abdullah al-Ansari go, shi ma har zuwa ga Imam Muhammad Baqir al-Ulum, cewa in ya zo ya ce yana Annabi Muhammad yana gaishe shi, in ji shi jika na ne, za ka yi zamani da shi. To wannan shine alal aqalla abin da muka yi na tunawa da sabil asar wa zama arwahuna lahu fida. To muna godiya ga Allah da ya ba mu mahadi, muka kasance kuma shine imamin mu na ƙarshen zamani. Muna godiya ga Allah da ya ba mu malam Zakzaki wanda aka yi muwafaka aka haife shi a irin ranar haihuwar Imam Mahdi. Face sahibul asar Juma'a ta sosai ta kama ranar Talata. Akwai wani sifa sha'aban da aka yi sai da ke cewa an ce wanda aka haifa ranar Talata yana yawan ƙonewa da wuta. Sai ce to ga ni dai ban taɓa ƙonewa ba. Ko mun ga har banka wa gidansa wuta an yi aiko saboda a ƙone ya ƙone. Yawwa, ya ce an ce a can mun Hausawa sun ce wanda aka haifa ranar Talata yana yawan ƙonewa da wuta. To ni dai ga ni ko ƙone ban taɓa ƙonewa ba. To gaskiya ne wannan camfin? Kaga ba haka ba ne. Ko kuma in kuma gaskiya ne, to ashe ba kowa ne ne camfin ma ke kama ba, ko ba ku lura ba. To shi ma sosai Allah ta'ala ya azurta su da wannan. Ko mun ga kamar lokacin da aka yi shi program na Abuja na cin Sha'aban, an kawo kek guda biyu, da na Sahibul Asar wa Zaman da na Susai. Sai suka yanka iya na Sahibul Asar wa Zaman, suka ce ba za su yanka nasa ɗin ba. An lura kar wani ma ya ɗauka muna biki namu ne. To shikenan, kaga ala hala ko yawwa. Ka san akwai lokacin da sai suka yi batu akan su birthday na wakilai da aka rinƙa yi, amma lokacin da ke cewa wannan wasu kasan sun ɗauka masu son su zagi sun ala ko suka ɗauka suka yi ta zage-zage a kai cewa a daina ma a gani sai mutum yanda ya ƙare. Ko baka lura ba? Ya to in an lura sai da ai haɗa har da nasa ne. Suke cewa tun da sai da ya ce ba su gama lafiya ba, to ba su gama lafiya ba. Tun da sai ya ce ba su gama harka ba, ya ce mummunan fata ne. To in mummunan fata ne a hakan har ta sai ya ce ya daina. Kuma shekara nawa yake cewa shi ba fa bikin sa ake ba, ana yin bikin sahibul asr wa zaman ne. Saboda haka a daina batun wani, ana batun sahibul asr kamar yadda yake faɗa. Har nake cewa to kuma mun daina nasa din, aka ce a'a. To mun saba masa ne? Ba saba masa muka yi ba. Shi tawazu ne ta geman so sosai ko, amma mu sai bai da kima wajen mu, yana da kima. In ka koma gefe kai tunawa ka ce kamar yanzu da muka ce mun gode Allah da ya ba mu malam zai kira na haihuwar Imam Mahdi, sabo muka yi? Ba mai sabo ba. Mun godiya ga Allah madaukakin sarki kamar yadda shi ma ya gode an bashi nasa shugaban. Mu to ma malam zai yi shugaban mu ne, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu wannan rana ta zamo ba bisa haɗari ba iri ɗaya. To Allah ta'ala za mu karanta salati na sahibul asr wa zaman, ma'ana shi ne ake kama ɗazu ai mun ce da aka haife shi ya yi salati ga annabi har zuwa kan mahaifinsa ko, to kuma har da nasa. To ga salatin sahibul asr ɗin za mu karanta, da fatan Allah ya ba mu biyan buƙatun mu duniya da lahira. Wannan Ramadana da za a shiga, Allah ya sa mu cikin wanda zai yanta, ya sa mu cikin wanda za su albarkata ku, ya yaye mana talauci, kunci na talauci da yunwa da aka tanada a Najeriya, Allah ya mana maganin su. Ga yara na a zaune, ku yi ta wa iyayenku addu'ar Allah ya yi talauci, ya kawo kuɗi a ɗinkin sallah da yawa. Na'am, ga Malam Mustapha Bichi yanzu yanzu nan muna tare da shi, ya ɗan fita waje wata buƙata ta fidda shi, suka haɗu da mai babur ya buge shi, kuma har ya samu karaya a ƙafa. Yanzu yanzu muna zaune da shi, kamar shi ne ya shigo min da jakata cikin nan. To ka biskit zai so, kila ba wani yaron zai so ya kawa na waliman sahibul azhar kai tab, shikenan an karɓa. Biskit ya tafi zai kawo na waliman sahibul azhar zama mai babur ya karya shi. To muna roƙa Imam Mahdi ka sa hannu wajen ɗorin, yawwa, ka sa hannu wajen ɗorin. Kuma dama nan makarantar muna da maɗora da yawa ko, ga asanan ma 'yan ƙananu a gabana, yawwa. To insha Allah Allah ta'ala ya ba shi lafiya, ya gwada mana kuma aya a wajen ba shi lafiya. Kaji yadda aka fita da shi ma duk ziyara yake da sahibul asar din ko. To saboda haka Allah ta'ala ya ba shi lafiya alfarman Imam Mahdi ajallah ta'ala farja da sauran marasa lafiyar mu, kuma halin da muke ciki a harka Allah ya kawo mana ɗauki alfarman annabi da iyalansa. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على وليك وابن أوليائك الذين فرضت طاعتهم وأوجبت حقهم وأذهبت عنهم الرجس وطهرتهم تطهيرا. اللهم انصره وانتصر به, اللهم انصره وانتصر به لدينك, وانصر به أولياءك وأولياءه وشيعته وأنصاره وجعلنا منهم. اللهم أعذه من شر كل باغ وطاغ ومن شر جميع خلقك, وحفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله, وارسه وامنعه أن يوصل إليه بسوء, وارسه وامنعه أن يوصل إليه بسوء, وارسه وامنعه أن يوصل إليه بسوء, وحفظ به رسولك وآل رسولك, وأظهر به العدل وأيده بالنصر, وانصر ناصريه وخذل خاذليه, وأقسم به جبابرة الكفر, وقتل به الكفار والمنافقين وجميع الملحدين حيث كانوا من مشارق الأرض ومغاربها وبرها وبحرها, واملأ به الأرض عدلا, وأظهر به دين نبيك عليه وآله السلام, وجعلني اللهم من أنصاره وأعوانه, وجعلنا اللهم من أنصاره وأعوانه, وجعلنا اللهم من أنصاره وأعوانه وأتباعه وشيعته, وأرني في آل محمد ما يأملون, وأرنا في آل محمد ما يأملون, وأرنا في آل محمد ما يأملون, وفي عدوهم ما يهذرون. إله الحق آمين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله الله ya karɓa mana bisa cikawa.